Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Assalamu alaikum.
A a a a a wa alaikum salam. Amina. Sannu da zuwa Amina, sannu.
Ke fa uwata ce, ko me kika mun bani da ikon da zan ce zan miki wani abu mai ba, kuma ma abin da kika mun Allah ya fi mana baki ɗaya.
Amin. To ya ɗan jikallan namu?
Su Zainabu manya.
Gaskiya ya Adam, kun mun laifi da kai da Amina.
Me muka yi?
Kawai ya za a yi ku zo ba kuma gaya mana ba? Ai kin ga yanzu ɗakin ki da yayi ƙura. Da ko gyarawa ne na gyara kafin ku zo.
A'a, wai Zainab, da gaske kike? Yau ke ce kike wannan maganar?
Yanzu na daina gani kenan? Na shiga uku. Na daina gani, idona baya gani. Nan kuma ina nake, ina aka kawo ni? Kaman gadon asibiti. Ina Zainab take?
Ƙaramar iska, ke da za ki iya, kika ce za ki iya. Wai ina kayan zubin na basu ne? Ni fa na riga na samu jari fa.
Dr. Kabir, kiranka ne na gargaɗe ka. Na samu labari akan cewa kana mu'amala da matar da ba taka ba. Aliya mata aure ce kake mu'amala da ita. Ka fita daga sabgarta, idan ba haka ba na rantse da girman Allah sai ne shari'a da kai kowa ya kai.
Yanzu ni za ka ɗaure, za ka kama ni kenan saboda na yi taimako.
Bro, I told you several times, stay away from Alia. She is married, man. Can't you get it?
Man, you don't have idea of what you're saying. I mean, you don't understand the severity of things.
Wala gidan yayi kyau, wai kamfani ne zaka mai da shi nan ɗin ko kuma menene?
Kamfanin lafiya? Wannan gidan su Hajiya ne.
Kai dan Allah yaya, me yasa zaka ɗauke su Hajiya muna zaune tare, ka barta mu ci gaba da zama yadda muke.
Ke ba Hajiya ta ba, Hajiya yake da ba malam. Ya kike neman su me mu?
Yaya, dan Allah ka daina irin wannan wasan idan wasa kake yi.
Da gaske nake, halak malak. Ke zan ba takardun ma suna mota, ki danƙa musu. Ki ɗauko su daga can ki dawo da su nan.
Yanzu shikenan ni ba komai bace a wajen ya Adam. Kawai dan Amina ita ta fara yin ciki. Ita za a yi ta riritawa. Ni ma matar shi ce kuma ina da haƙƙi a kan shi.
Yanzu shi kenan Hajiya Reza ta haukace, ba ma a ta tata kowa har kasa yake yi.
Ina momi ta je ta? Tun jiya da ta fita har yanzu bata dawo ba. Bata gaya miki inda ta je ba?
Kin taɓa ganin inda momi ta gaya wa mutane inda za ta je? Faɗa mana ba.
Dan gwari. Da za ta fita ko kai bata gaya maka inda za ta je ba?
Ni asuwa kare da gudun layya.
Amma ki gwada kiranta a waya.
Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni yaya zan yi domin zan ji? Can ba daɗi, nan ba daɗi. Ina momi ta je ta?
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire.
Da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.